Wutar yaƙi na neman ƙara ruruwa fiye da kowanne lokaci a Yammacin Asiya. Rikicin Iran da Amurka yana dab da shiga wani sabon babi mai cike da haɗari da tashin hankali wanda ka iya jefa duniya cikin wani sabon yaƙi da ba a san ranar ƙarewarsa ba. Muna magana ne kan yiwuwar tura dakarun ƙasa, wato sojojin Amurka, su taka ƙasar Iran da ƙafarsu. A cikin shekaru 10 da suka gabata, wannan batu ya kasance kamar wani jan layi da aka haramta wa manyan 'yan siyasan Amurka tsallake shi. Yaƙi ne da aka ɗauka a matsayin haramun ga sojojin Amurka. Wannan ya faru ne sakamakon tunawa da irin ɓarnar da aka yi wa sojojin Amurka a yaƙin Iraki da kuma Afghanistan, wanda hakan ya sanya tsoro sosai a zukatan mahukuntan Washington, inda suka taru suka yi ittifaƙin gujewa tura sojojin Amurka zuwa ƙasashen ƙetare domin yaƙin ƙasa. Amma yanzu da alama wannan tsohuwar aƙida na dab da rushewa. Rahotanni masu ƙarfi da ke fitowa yanzu haka suna nuna cewa shugaban Amurka Donald Trump na nazarin wani mataki mai girman gaske, matakin tura dubban sojojin Amurka zuwa yankin Yammacin Asiya domin fuskantar Iran gadan-gadan. Sai dai tambaya a nan shine, shin me ya canza ne, kuma me yasa ake wannan tunani a yanzu? A cewar sabbin rahotannin kafafen yada labarai, manufar wannan shiri ita ce baiwa shugaban Amurka Donald Trump zaɓuka masu yawa na yadda zai iya tunkarar gwamnatin Tehran. A baya, Amurka ta fi dogaro da hare-haren jiragen sama da na makamai masu linzami. Amma yanzu majiyoyin tsaro na Amurka suna tattauna manyan zaɓuka guda uku waɗanda za su canza fasalin yaƙin baki ɗaya, wanda wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan har aka tabbatar da wannan shiri, zai zama sauyi mafi girma a manufofin tsaron Amurka tun bayan janyewarsu daga yankin a shekarun baya. Ana magana ne kan shiga ƙasar da take da tsarin tsaro mafi girma a yankin da kuma fuskantar barazana da ka iya shafar tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Sai dai kafin mu shiga cikin bayanai na zaɓukan da ke gaban shugaban Amurka Donald Trump, yana da kyau mu wa kanmu wasu tambayoyi masu muhimmancin gaske. Shin da gaske Amurka ta shirya tsaf domin fuskantar Iran a yaƙin ƙasa? Kuma shin har gwamnatin Trump ta manta da darussan da ta koya a baya-bayan nan? Masu fashin baki na ganin cewa wannan mataki na nuna alamar fidda rai ga yankin Iran, ko kuma wata dabara ta ƙarshe da Amurka ke son yin amfani da ita domin durƙusar da Iran. Bayan gwamnatin Amurka ta tabbatar da cewa takunkuman tattalin arziki da hare-haren sama sun kasa cimma nasara kan Iran. Kuma idan har Amurka ta tura da sojojinta na ƙasa, hakan na nufin cewa yaƙin ya sauya daga na nesa zuwa fafatawa ta kusa da kusa, abin da ka iya haifar da asarar rayuka masu yawa daga ɓangarori biyun. Bari mu yi duba na tsanaki kan zaɓuɓɓuka guda uku da majiyoyin tsaro na Amurka ke cewa suna kan teburin shugaban Amurka Donald Trump a halin yanzu. Zaɓi na farko da ake nazari a kan shi shine amfani da ƙarfin soja domin mamaye mashigar ruwa ta Hormuz, wato Strait of Hormuz. Wannan mashiga ita ce ƙofar da ake fitar da kaso mai ɗumbin yawa na man fetur ɗin duniya. Shirin ya ƙunshi yin amfani da rundunar sojojin ruwa da ta sama ta Amurka don tabbatar da tsaron ruwa, yayin da za a tura sojojin ƙasa su yi sintiri a gaɓar tekun yankin. A taƙaice, sojojin ƙasa za su mamaye bakin teku, yayin da jiragen yaƙi ke kula da sararin samaniya da kuma ruwa. Zaɓi na biyu ya fi na farko hatsari ga tsarin tattalin arziki. Ana maganar ƙwace tsibirin Kharg ne, wanda wannan tsibiri shine ke sarrafa kusan kashi 90 na ɗanyen man da Iran ke fitarwa zuwa ƙasashen waje. Hikimar da ke cikin wannan shiri ita ce, idan Amurka ta ƙwace wannan tsibiri, ta yanke jijiyar wuyan tattalin arzikin Iran baki ɗaya. Haka kuma za su yi amfani da tsibirin a matsayin makamin tattaunawa don tilastawa Iran amincewa da sharuɗansu. Sai zaɓi na uku, wanda shine mafi haɗari kuma mafi wahala. Shirin shine a shiga cikin Iran a ƙwace rumbun sinadarin uranium na ƙasar baki ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Iran na da kimanin kilogram 440 na uranium da ta tace zuwa kashi 60, wanda yawancin wannan sinadari ana aje shi ne a wata cibiya a birnin Isfahan, wacce aka gina a cikin wani haɗaɗɗen tsarin ramuka a ƙarƙashin ƙasa. Domin cimma wannan manufa, Trump zai buƙaci sojoji na musamman wato Special Forces. Ana hasashen cewa zai buƙaci dakarun sojoji guda 1,000 don gudanar da wannan aiki. Wanda idan har wannan rahoto ya tabbata, to wannan zai zama farmakin soja mafi girma a tarihin duniya. Sannan duk da cewa Trump bai riga ya yanke hukunci na ƙarshe ba, amma tuni aka fara ganin alamun shirye-shirye. A farkon wannan watan ya amince da tura runduna ta musamman mai ƙarfin gaske zuwa yankin, wanda ya ƙunshi wani rukunin sojojin ruwa na yaƙi wanda suke kan hanyarsu zuwa yammacin Asiya tare da sojojin ruwa wato Marines guda 2,000, wanda waɗannan sojoji ne da aka horar na musamman don mamaye ƙasar abokan gaba. Sai dai akwai wasu manyan matsaloli guda biyu da ke fuskantar wannan shiri. Na farko, jama'ar Amurka ba su gamsu da wannan yaƙi ba. Alƙaluman binciken ra'ayin jama'a na baya-bayan nan sun nuna cewa kashi 60 na Amurkawa suna adawa da tura sojoji cikin Iran. Sannan kashi 12 ne kawai ke goyon bayan wannan mataki. Sannan hatta a cikin jam'iyyar Trump ta Republican babu cikakken goyon baya game da wannan yaƙi. Kashi 38 na ra'ayin 'yan Republican suna adawa da tura sojoji, yayin da kashi 35 ba su bayyana ra'ayinsu ba. Kashi 27 kuma suke goyon bayansa, wanda wannan ke nuna cewa jam'iyyar Trump kanta ta riga ta rabu gida biyu kan wannan yaƙi. Manyan masu fashin baki da ke da tasiri a jam'iyyar irin su Tucker Carlson da Joe Rogan sun fito fili sun soki lamarin yaƙin, wanda hakan ke nuna cewa idan har Trump ya tura da sojoji, to sukar za ta ƙara tsananta. Matsala ta biyu ita ce yanayin ƙasar da wuraren da ake son kai hari. Birnin Isfahan yana tsakiyar ƙasar Iran ne. Tura sojojin Amurka cikin tsakiyar Iran babban haɗari ne na ƙunar bakin wake. Haka zalika batun tsibirin Kharg da gaɓar teku, jiragen yaƙin Amurka ba su isa su shiga cikin tekun Fasha kai tsaye ba saboda barazanar makamai da ke ƙarƙashin teku. Sai dai yayin da ake wannan muhawara, a fagen fama yaƙin sama yana ƙara zafi. Iran ta sake harba makamai masu linzami zuwa tsakiyar Isra'ila. Rahotanni sun tabbatar da cewa sakamakon wannan har-haren gine-gine da yawa sun lalace a birnin Tel Aviv. Haka kuma wani ma'aikaci ɗan ƙasar waje ya rasa ransa. Har ila yau Iran tana kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi a yankin Fasha. A ɗaya ɓangaren kuma Isra'ila tana faɗaɗa hare-harenta a ƙasar Lebanon, suna nunka yawan dakarunsu a arewa. Jiragen yaƙin Isra'ila suna ci gaba da lugudan wuta a birnin Beirut da kuma kudancin Lebanon. Sannan wani sabon salo da suka ɗauka shine fasa gadoji a kudancin ƙasar. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa suke fasa gadoji? Idan muka kalli taswirar kogin Litani, za mu ga cewa yana ɗaya daga cikin kogunan Lebanon, yana raba kudancin ƙasar da sauran sassan ƙasar. Ta hanyar fasa gadojin da ke kan wannan kogi, Isra'ila na ƙoƙarin yanke hanyoyin sadarwa da samar da kayayyakin abinci da makamai zuwa kudancin Lebanon, wanda hakan suna nufin killace yankin baki ɗaya. A ɓangaren gwamnatin Amurka kuma, sakataren yaƙi wato Defense Minister ya yi jawabi ga manema labarai. Kamar yadda ya zama al'ada, bayaninsa ya kasance cike da izza da sukar kafafen yada labarai maimakon bayar da cikakkun bayanai kan yaƙin. Ya yi zargin cewa kafafen yada labarai na ƙoƙarin rage darajar nasarorin da suke samu, ya kuma yi ikirarin cewa ya kamata duniya da abokan ƙawancen Amurka su dinga gode wa shugaban Amurka Donald Trump. Duk da wannan ikirari nashi, hukumar leƙen asiri ta Amurka ta bayyana gaskiyar lamarin. Tulsi Gabbard, shugaban hukumar leƙen asirin, ta yi wa Majalisar Dokokin Amurka bayani, inda ta ce duk da cewa an raunana gwamnatin Iran, sai dai har yanzu gwamnatin tana nan daram da sauran ƙarfinta. Ta ce an lalata ƙarfin sojojin Iran na gargajiya ne, amma gwamnatin tana da sauran ƙarfi da wasu zaɓuka duk da cewa an takura mata sosai. Wanda wannan yanayi ke nuna cewa gwamnatin Iran tana nan da ƙarfinta, wanda shine dalilin da ya sa Trump ke tunanin ƙara tura sojoji. Amma matsalar ita ce tsawaita lokacin ayyukan soji yana haifar da matsalolin da ba a yi hasashensu ba. Misali guda ɗaya, abin da ya faru da jirgin ruwan yaƙi mafi girma a duniya, wato USS Gerald Ford, wanda har farkon wannan mako jirgin yana ajiye a tekun Red Sea, amma yanzu An tilasta masa ya koma tashar jirgin ruwa a ƙasar Girka, wanda hakan ya sa ya bar fagen daga. Wanda babban abin tambaya a nan shine, me ya faru da jirgin? Rahotanni sun nuna cewa gobara ce ta tashi a ɗakin wankin tufafi na jirgin. An ɗauki kusan awanni 30 ana ƙoƙarin kashe wutar, kuma har zuwa lokacin da aka janye jirgin, ma'aikatan jirgin ruwan guda 600 sun rasa gadajensu na kwana, wanda hakan ya sa rundunar sojin ruwa ta Amurka ta zama ba ta da wani zaɓi face ta janye jirgin. A ƙarshe, ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas ta Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.